Alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau mun samu wani rahoto mai ban mamaki daga Gabas ta Tsakiya, inda aka samu rahoton cewa wani jirgin sama maras matuki, wato drone, da ƙasar Lebanon ya yi ƙoƙarin kai hari zuwa ga gidan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan labari. Kada ku manta ku danna subscribe. Wani tashin hankali ya sake kunno kai tsakanin Isra'ila da Lebanon bayan da aka samu wani jirgin maras matuki, wato drone, da ake zargin an harbo daga Lebanon ya yi ƙoƙarin kai hari zuwa gidan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wannan jirgi ya nufi gidan ne da kudancin Isra'ila, inda jami'an tsaro suka daƙile shi kafin ya kai ga yin barna. Sun nuna cewa wannan jirgin maras matuki an turo shi ne daga yankin da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon, wacce aka sani da yin gwagwarmaya da Isra'ila har tsawon shekaru. Rundunar tsaro ta Isra'ila ta ɗauki matakin gaggawa inda ta dakatar da jirgin kafin ya isa wajen. Duk da haka, wannan hari ya ƙara tsauran rashin jituwar da ke tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wanda zai iya kawo ƙarin rikici a yankin. Bakin gwamnatin Isra'ila ya bayyana cewa an ɗauki dukkan matakin kariya domin tabbatar da cewa ba wani hari da zai iya tasiri a kan Firaministan ko yankin da jirgin ya nufa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya bayyana ya tsallake irin waɗannan hare-haren, ya bayyana cewa ƙasar za ta ɗauki matakai masu tsauri duk wani yunƙuri tayar da hankali daga Lebanon. Wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da ƙarin tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin Isra'ila da ƙasashen da ke goyon bayan gwagwarmayar Falasɗinawa. Hezbollah ta daɗe tana goyon bayan Falasɗinawa da kuma ƙin amincewa da ikon Isra'ila a yankin, wanda yasa ake yawan samun rikici tsakanin dakarun Isra'ila da magoya bayan Hezbollah a iyakokin ƙasashen biyu. A gefe guda kuma, wasu rahotanni sun nuna cewa wannan hari kan iya zama wani sabon shiri na Hezbollah don kawo tsaiko ga gwamnatin Netanyahu, musamman a wannan lokaci da gwamnatin Isra'ila ke fuskantar matsaloli da dama a ciki da wajen ƙasar. Wannan kenan daga labarinmu na yau daga gabashin duniya, inda aka samu labarin wani jirgin sama maras matuki daga Lebanon da aka daƙile a yayin da yake ƙoƙarin kai hari kan gidan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin labarai kamar yadda abin ke faruwa. Kada ku manta, ku danna maɓallin subscribe don samun labarai daga labaranmu na yau da kullum. Sai mun haɗu a gaba, mun gode.